Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Kotu ta maido da shugaban leƙen asiri da Buhari ya kora a shekarar 2018. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Muhammad Dauda ya sake samun nasara akan gwamnatin tarayya a shari'ar da ake yi a kotu. Kotun ta tabbatar da cewa an sauke shugaban hukumar NIA ne ba tare da bin doka ba. Kotun ta tabbatar da cewa a mayar da Ambasada Dauda kuma a biya shi dukkan haƙoƙinsa. Kotun ɗaukaka ƙara mai zamanta Abuja ta mayar da Muhammad Dauda akan kujerarsa ta Darakta Janar na hukumar NIA. Ya ce alƙalin kotun na birnin tarayya ya ci tarar gwamnati. Ya buƙaci a biya Ambasada Muhammad Dauda naira miliyan 1. Mai shari'a Peter Ige ya zartar da wannan hukunci a ranar Alhamis da yake sauraron shari'a da hukumar NIA ta ƙasa ta ɗaukaka a gaban kotu. Alƙalin ya ce ya kamata a bar Ambasada Dauda ya yi ritaya a mazaunin aikinsa kamar yadda dokokin ƙasa suka tanada a maimakon a tsige shi. A cewar alƙalin, babu wata hujja a gaban kotu da take nuna cewa wanda ake tuhumar ya aikata wani laifi ko ya saba da doka da ta cancanci a fatattake shi. A dalilin haka, Peter Ige ya yi watsi da ƙarar NIA, ya kuma tabbatar da hukuncin farko da aka yanke a kotun sauraron ƙarar ma'aikata. Kotun sauraron ƙarar mai zamanta Abuja ta yanke hukuncin a dawo da Dauda kan aikinsa. Bayan mai da shi kan kujera, alƙali Olufunke Anuwe ta buƙaci a biya jami'in dukkan albashinsa da haƙƙoƙinsa tun daga watan Maris na shekarar 2018 har zuwa yanzu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.